شهر رمضان الذي أنزل فيه القرآن هدى للناس وبينات من الهدى والفرقان، فمن شهد من
بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Barkanmu da sake haɗuwa da ku a cikin waɗannan darussa masu albarka, waɗannan darussa da muke gabatar da tafsirin Alƙur'ani mai girma a wannan gari na Katsina mai albarka, a wannan masallaci na Bilal bin Rabah mai ɗumbin tarihi, a wannan rana ta 9 ga watan Ramadan, shekara ta 1439, wanda ya daidai da 25 ga watan Mayu na shekara ta 2018. In ba manta ba, a jiya muna nan muna yin bayani game da siffofin munafukai waɗanda Allah Subhanahu wa Ta'ala ya ba mu labari a cikin Suratul Baqara, inda jiya mun karanta wannan aya, ita ce aya ta ƙarshe, ulaika alladhina ishtaraw ad-dalal. Allah Subhanahu wa Ta'ala yake cewa su munafukai su ne waɗanda suka canza shari'a da ɓata, ma'ana suka ajiye shari'a suka ɗauko ɓata. Allah ya ce fa ma rabihat tijaratuhum, kasuwancinsu bai yi riba ba, wa ma kanu muhtadin, kuma ba su kasance cikin waɗanda suke shiryayyu, waɗanda suka kama hanya ta daidai ba. Allah Subhanahu wa Ta'ala zai buga mana misali da su yadda suke don mu gane su da masalu.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. مثلهم كمثل الذي استوقد نارا فلما أضاءت ما حوله ذهب الله بنورهم وتركهم في ظلمات لا يبصرون. صم بكم عمي فهم لا يرجعون.
Allah Subhanahu wa Ta'ala yana yawan buga misali a cikin Alƙur'ani ba don komai ba illa saboda misali yana kusanto da abin da yake nesa. Misali kuma yana iya jawowa a fahimci abin da yake ba a bayyane yake ba. Wannan yasa Allah Subhanahu wa Ta'ala yake buga misalai da yawa a cikin Alƙur'ani don mutane su fahimta. Allah Subhanahu wa Ta'ala yana bayani a cikin Alƙur'ani, yana cewa: "Walaqad darabna lin-nasi fi hadha al-Qur'ani min kulli mathalin la'allahum yatadhakkarun." Mun buga wa mutane duk wani nau'i na misali a cikin Alƙur'ani ba don wani abu ba illa saboda wasu asu, saboda su gane abubuwa. Mutane da yawa in baka buga musu misali ba, ba su cika gane abubuwa ba. Shi yasa Allah a cikin Alƙur'ani yana yawan buga misali, yana buga misali har da sauro da komai, kamar yadda yake cewa: "Inna Allah la yastahi an yadriba mathalan ma ba'udatan fama fawqaha." Allah baya jin kunyar ya buga misali ko da da kwatankwacin sauro ne, fama fawqaha, ko abun ma da bai kai sauro ba. A nan gurin Allah Subhanahu wa Ta'ala yake cewa mathaluhum, misalin su munafukai, kamathalil ladzi istawqada nara. Allah Subhanahu wa Ta'ala yana ba da misali game da kafirai waɗanda suke munafukai ne wanda ba su imani da Allah Subhanahu wa Ta'ala ba. Yake cewa kamar misalin mutumin da ya hura wuta ne ko kuma ya nemi a hura masa wuta. Allah Subhanahu wa Ta'ala yake cewa falamma adaa'at ma hawla, lokacin da wannan wutar ta haska abin da yake kewayen shi, zahaba Allahu bi nurihim, sai Allah ya tafi da hasken, wa tarakahum fi dhulumatin la yubsirun, Allah ya ba su a cikin wasu dufai, la yubsirun, ba sa ganin abin da ya zamanto cewa yana kusa da su. Allah Subhanahu wa Ta'ala ya bugawa munafukai wannan misalin ne saboda kamar yadda ya faɗa a cikin Suratul Nisa'i, sun yi imani, bayan sun Yi imani sai suka kafirce, sai suka sake kafircewa, sannan suka ƙara kafirci akan kafircin da. Saboda haka wannan hasken na farko, wutar ta farko wacce Allah subhanahu wa ta'ala yake nufi a cikin wannan ayar, ita ce wutar hasken farko da suka samu na imani. Duhun kuma da suka shiga, Allah subhanahu wa ta'ala yana magana ne akan abin da yake da alaƙa da duhun kafirci wanda suka sake komawa. Allah yake cewa summun bukmun umyun fahum la yarji'un. Ma'ana Allah madaukakin sarki yana cewa summun, ma'ana ba sa sauraron alkhairi, ba sa sauraron alkhairi. Abin da yake nufi da ba sa saurara, yana nufin idan sun jima to ba sa ci irin ji wanda za su fahimta. Allah madaukakin sarki a cikin suratul Anfal yana cewa inna sharrad dawabi inda Allah summul bukmun alladhina la yaqilun.
إن شر الدواب عند الله الصم البكم الذين لا يعقلون. ولو علم الله فيهم خيرا لأسمعهم، ولأسمعهم لتولوا، ولو أسمعهم لتولوا وهم معرضون.
Akwai mutane da yawa waɗanda Allah subhanahu wa ta'ala ya halitta wanda in sun ji gaskiya ba sa ji mai amfani. Idan kuma ya zamanto cewa sun ga gaskiya ba sa kallon ta kallo mai kyau. Allah madaukakin sarki a suratul Araf yana cewa wa laqad zara'na li jahannama kathiran min al-jinni wal ins lahum qulubun la yafqahuna biha wa lahum a'yunun la yubsiruna biha wa lahum adhanun la yasma'una biha ulaika kal an'ami bal hum adall. Allah madaukakin sarki yake cewa akwai mutane waɗanda muka tanaza don wuta, akwai a cikin aljanu ma waɗanda muka tanaza don wuta. Me yasa? Lahum qulubun la yafqahuna biha, suna da wasu zukata wacce ba sa fahimtar gaskiya da su. Walahum a'yunun la yubsiruna biha, suna da kuma a idanuwa waɗanda su ma ba sa kallo na gaskiya irin abin da za su amfana da shi da wannan idanuwa. Walahum adanun la yasma'una biha, sannan kuma suna da waɗannan suna da kunnuwa su ma waɗanda ba sa ji irin jin da za su amfana da shi. Da haka Allah subhanahu wa ta'ala a nan gurin shine yake siffanta kafirai da cewa hukumun ne, ma'ana kurame ne, la yatakallamuna bima yanfa'u, ba sa yin magana da abin da zai amfane su. In ma za su magana, suna magana ne ta ɓata wacce ba ta da amfani. Sannan kuma umyun ne, idan ma ana magana a suka ga gaskiyar, to ita ma ba za su yi amfani da ita wannan gaskiyar ba, kuma ba za su ɗora ta yadda ya kamata ba. Saboda haka a nan gurin Allah subhanahu wa ta'ala yana siffanta a waɗanda suke suna aikata munafunci da cewa abubuwan da suke yi waɗanda ba daidai ba suna da yawan gaske. Allah Maɗaukakin sarki a cikin Alƙur'ani a suratul Araf ɗin dai ya siffanta gumaka da irin waɗannan siffofin, inda Allah subhanahu wa ta'ala yake cewa alahum arjulun yamshuna biha am lahum aynun yabtishuna biha am lahum a'yunun yubsiruna biha am lahum adanun yasma'una biha. Saboda haka Allah subhanahu wa ta'ala ya siffanta gumaka da cewa ba sa ji, ba abin da suke iya amfanawa. Kuma kusan irin waɗannan siffofin ne Allah subhanahu wa ta'ala ya ba wa munafukai, saboda su ma suna da kunne, suna da ido, suna da kuma baki, amma kuma Allah Maɗaukakin sarki bai sanya ana amfani da waɗannan gaban a yadda ya kamata ba. Wannan yasa a Allah subhanahu wa ta'ala ya ce ula'ika kal an'am, waɗannan kamar dabbobi suke na ni'ima. In aka ce an'am ana nufin raƙumi da kuma akuya da tinkiya da saniya, waɗannan dabbobin na ni'ima waɗanda ake yankawa a ci. Allah Maɗaukakin sarki ce balhum abal, gara ma dabbobin da su, saboda su dabbobi abin da aka halicce su saboda shi suna yi, saboda an halicce su ne ba don wani abu ba illa saboda a yanka su, saboda kuma ya zamanto an hau, kamar yadda Allah subhanahu wa ta'ala ya faɗa a cikin suratul Nahl. Saboda haka kuma wannan abin da aka yi.
Su dan shi suna yi. Amma saɓanin idan ka zo ka ɗauki abin da yake da alaƙa da mutane, su ba sa abin da Allah subhanahu wa ta'ala ya umarce su da shi, suna yin abin da suka ga dama ne. Su kuwa dabbobi idan suka yi shure-shure, to za su yadda a yanka su kuma a ci namansu. Allah Maɗaukakin sarki ya ci gaba da siffanta su waɗannan munafukai, yake kawo wani misali inda yake cewa wa kasayyib.
أو كصيب من السماء فيه ظلمات ورعد وبرق يجعلون أصابعهم في آذانهم من الصواعق حذر الموت والله محيط بالكافرين.
Yakadul barqu.
يكاد البرق يخطف أبصارهم كلما أضاء لهم مشوا فيه وإذا أظلم عليهم قاموا ولو شاء الله لذهب بسمعهم وأبصارهم إن الله على كل شيء قدير.
Allah Maɗaukakin sarki yake cewa auka sayyibin minas samai, ko kuma su waɗannan munafukan su zamanto ka sayyibin minas sama. Abin da ake nufi da asayyib a nan shine ruwan sama, mana ko kwatankwacin su ya zama kamar kwatankwacin ruwan sama wanda ya sauko. Fihi zulumatun, a cikin wannan ruwan saman akwai zulumat, ma'ana akwai dubbai, jam'in duhu. Wa ra'adun wa barqun, sannan kuma akwai tsawa, wa barqun, akwai kuma walƙiya. Yaj'aluna asabi'ahum fi adanihim min as-sawa'iqi hadar al-maut. Allah subhanahu wa ta'ala yake cewa suna sanya kan ɗan yatsansu a cikin kunnuwansu saboda tsawar da take sauka, hadar al-maut, ba dan wani abu ba illa saboda tsoron mutuwa. Saboda haka a nan gurin Allah subhanahu wa ta'ala yana mana bayani akan irin yadda su waɗanda suka zamanto suna munafunci suke toshe kunnuwansu daga gaskiya, suke kuma ƙin gaskiya, suke kuma nisantar sata. Saboda haka shi yasa Allah subhanahu wa ta'ala ya ce suna sanya a gaɓar ɗan yatsansu. A nan Allah ya ce asabi'ahu, ɗan yatsu. Asali idan aka ce ɗan yatsa, ana nufin daga nan zuwa nan. Wannan shi ake nufi ɗan yatsa a Larabci, shine al'usbo ko isbo, dukkansu ana iya faɗa, ko asbo, duk ana iya faɗa a lugar Larabci. To amma a nan gurin, kamar yadda malamai suke faɗa, zikiru a alkul ne wa iradatul juzu. Mana a nan gurin an yi amfani da sunan ne gaba ɗaya, amma ana nufin wani ɓangare na ɗan yatsa, saboda ba yadda za a yi mutum ya saka ɗan yatsansa gaba ɗaya a cikin kunnen shi. Amma gaɓar farko ta ɗan yatsa ita ce take iya shiga cikin wannan kunna. Allah Maɗaukakin sarki yake cewa ya kadul barqu yakhtafu absarahum, wannan walƙiyar tana kusa ta fauce magannansu saboda tsananin hasken da take da ita. Kullama adaa lahum mashaw, duk lokacin da ya zamanto aka haska, to sai ya zamanto sun tafi. Wa idza azlama alaihim qamu, idan kuma duhu ya zo sai su tsaya a ciki. Wannan kamar yadda munafukai suke, idan aka samu nasara ko to suna tare da mu'minai, idan kuma ya zamanto aka samu matsala to sai su koma can. Kamar yadda Allah subhanahu wa ta'ala yake cewa cikin Suratul Nisa: wa inna minkum laman la yubti'a, a cikin ku akwai wanda yake yin jinkiri. In aka samu wata falala sai ce ai dama muna tare. Amma in aka samu wata musiba sai ce ka allam yakun bainakum wa bainahu mawadda, ya laitani kuntu ma'ahum fa afuza fawzan azima. Saboda haka in aka samu matsala sai ya dinga tunanin cewa ina ma da yana tare da waɗancan mutanen. Haka suke, kamar yadda Allah subhanahu wa ta'ala ya nuna mana, suna da baki biyu, suna cewa da muminai suna tare da su, idan kuma sun koma wajen kafirai nan ma sai ya zamanto suna tare da su. Asali ma suna ganin cewa muminai Ba su san abin da suke yi ba, wawaye ne, kamar yadda Allah subhanahu wa ta'ala ya faɗa a ayar da ta zo a baya. Kuma ranar alkiyama ma Allah subhanahu wa ta'ala haka zai zama da su, ta yadda za su dinga ganin haske, daga baya kuma sai Allah subhanahu wa ta'ala sai ya zamanto ya ɗauka hasken, kamar yadda Allah Maɗaukakin sarki yake cewa a suratul Hadid: yawma taral mu'minina wal mu'minat nuruhum yas'a baina aydihim wa bi aymanihim. Ranar da zaka ga muminai maza da kuma muminai mata, zaka ga hasken su yana tafiya a gaba gare su, a gaba gare su. Saboda haka sai kuma ka ga munafukai su kuma a lokacin suna cewa da muminai: "Ku jira mu, naktabis min nurikum, za mu ɗan sana daga hasken ku. Ƙila irji'u wara'akum faltamisu Nura." Sai a ce ku koma bayan ku, ku nemi haske. Faduriba bainahum bisurin lahu babun batinuhu fihi rahmatu wa zahiruhu min qibalihi al'azab. Saboda haka Allah subhanahu wataala zai sanya wani shinge wanda babu yadda za a yi su iya riskar wannan hasken. Saboda haka a ranar alkiyama ma haka Allah subhanahu wataala zai yi musu, ba don komai ba illa saboda kasancewarsu su ma sun yi yaudara a duniya. Saboda haka sai Allah ya saka musu da yaudararsu. A cikin suratu An-Nur Allah subhanahu wa ta'ala yana cewa: wallazina kafaru a'maluhum kasarabin biqi'atin yahsabuhu adh-dhama'anu ma'an hatta idha ja'ahu lam yajidhu shay'an wa wajada Allah 'indahu fawaffahu hisaba. Allah madaukakin sarki yake cewa waɗanda suka kafirce, zaka ga ayyukansu kasarabin biqi'atin, kamar kawalwalniya ne, biqi'atin a Jigawa, yahsabuhu zam'anu ma'an, wanda yake jin kishi zai dinga tunanin cewa ruwa ne. Yanzu abin da ake nufi da kawalwalniya shine idan kana tafiya a motarka a lokacin rana, za ka dinga ganin wani haske a hanya, sai idan ka je sai ka ga ba komai ba ne. To haka su ma ayyukansu suke, za su dinga zaton wani abu ne, sai bayan sun isa gurin sai su samu cewa kawai hayaniyar banza ce, ba komai ba ne. Allah subhanahu wa ta'ala yana cewa a aya wacce ta zo a cikin suratul Hajj, Allah madaukakin sarki yana nuna cewa akwai mutane daga cikin mutane waɗanda idan suka tashi za su bauta wa Allah subhanahu wa ta'ala, to suna bauta masa ne a gefe. Mana in an samu wata darba to suna na, in kuma aka samu matsala to sai su juya baya, kamar yadda Allah subhanahu wa ta'ala yake cewa khasirar duniya wal akhirah. Saboda duk mutumin da yake yawan canja guri, to zai zamanto cewa yana cikin asara, yana cikin rashin jin daɗi, yana cikin rashin tabbas, saboda ba dole ba ne ya zamanto cewa mutum a nasara ta same shi a koyaushe. Wata rana nasara za ta iya zuwa, wata rana kuma nasarar za ta iya tafiya. Allah Maɗaukakin sarki yake cewa walau sha Allahu la dhahaba bi sam'ihim wa absarihim. Inda Allah subhanahu wa ta'ala ya so, to da ya tafiyar da magannansu da kuma abin da suke ji da shi. Inna Allah ala kulli shay'in qadir. Allah Maɗaukakin sarki mai iko ne akan komai. Don haka saboda girman munafunci, Allah subhanahu wa ta'ala ya nuna wa Annabi sallallahu alaihi wasallam cewa ko da ya nema musu gafara ma, Allah Maɗaukakin sarki ba zai anshi gafara su. Istaghfir lahum aw la tastaghfir lahum, ka nema musu gafara ko kuma kakka nema musu gafara. To Allah Maɗaukakin sarki yake cewa in tastaghfir lahum 70 marratan falan yaghfir Allahu lahum. Inda za ka nema musu gafara, to da Allah Maɗaukakin, inda za ka nema musu gafara su 70, to Allah da ba zai karɓi, ba zai ba su gafaran nan ba. Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa zai ƙara akan 70. Sai Allah ya saukar da aya a cikin suratul Munafiqun: sawa'un alaihim astaghfarta lahum am lam tastaghfir lahum lan yaghfir Allahu lahum. Yana daidai ka nema musu gafara ko baka nema musu gafara ba, to kwata kwata Allah ma ba zai nema musu gafara ba, ba zai gafarta musu ba. Saboda haka sun kasance suna ƙasƙantar da muminai, har suna ganin su ne maɗaukaka, muminai kuma makaskanta, kamar yadda Allah subhanahu wa ta'ala ya faɗa mana a suratu Al-Munafiqun: yaquluna la in raja'na ila al-madinati la yukhrijanna al-a'azzu minha al-adhall.
Suna cewa duk lokacin da muka koma zuwa Madina, to wanda yake maɗaukaki zai fitar da makaskanci daga ciki. Suna nuna muminai da kuma Annabi sallallahu alaihi wasallam. Shine Allah ya musu raddi inda yake cewa walillahi izzatu wa lirasulihi wa lil mu'minina walakinnal munafiqina la ya'lamun. Saboda haka Allah subhanahu wa ta'ala da girma da ɗaukaka nashi ne, haka kuma girma yana ga muminai, yana kuma ga manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, tare da cewa su munafukai ba su sani ba. Dan haka Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ci gaba da zama da munafukai, bai yaƙe su ba, bai kuma kashe su ba. Kamar yadda muka faɗa a baya, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi haka ne saboda kar a ce Muhammad yana kashe sahabbansa, dan kar a ce Muhammadu yana kashe sahabbansa. Wannan yana nuna mana cewa idan mutum zai yi aiki, to ya dinga ƙoƙari yana kallon maslaha, ya dinga ƙoƙari yana kallon abin da zai je ya dawo. Ba duk abin da yake mustahabbi ne ko kuma sunna mutum zai aikata ba. Wani lokacin ko da abu shari'a ta yi umarni da shi, idan ya zamanto ba wajibi ba ne kuma yinsa zai haddasa fitina, to ana iya barinsa da maslaha. Daga cikin abin da yake nuna mana wannan akwai wannan aikin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi na ƙin kashe munafukai. Abu na biyu kuma shine Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ƙi yadda ya rusa Ka'aba ya mayar da ita kamar yadda take a zamanin Annabi Ibrahim, ba don komai ba illa saboda wasu za su iya fitinuwa idan aka yi haka. Annabi sallallahu alaihi wasallam kamar yadda yake cewa da Nana Aisha, inna qaumaki qasrat bihim an-nafaqa. Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa mutanenki kuɗinsu ko kuma abin da suka mallaka bai kai musu ba. Walaula anna qaumaki hudatha'u ahadin bil islam, inda a ce mutanenki ba sababbin shiga musulunci ba ne, lahadamtul ka'abata wala banaituha ala qawaid Ibrahim. Da na rushe Ka'aba kuma da na gina ta kamar yadda take a zamanin Annabi Ibrahim. Yanzu idan ka kalla za ka ga misali, duk wanda yake zuwa aikin hajji zai ga ɗan wani waje an kewaye shi daga, za ka iya cewa kamar misali ka ce daga ɓangaren arewa maso gabas an ɗan kewaye shi wanda mutane suka shiga. Asali yan gurin Ka'aba ne. To amma sai ya zamanto cewa Ƙuraishawa, duk da a lokacin fajirai ne kuma da yawa daga cikinsu mutanen banza ne, suna cin rashawa, amma sai suka yi alkawarin cewa ba za su gina ɗakin Ka'aba ba sai da dukiya halal. Ba za su gina dukiyar Ka'aba ba sai da dukiya halal, saboda kowa ya kawo dukiyarsa ta halal, sai ya zamanto ba za ta iya isa a gina Ka'aba ba. Wannan yasa aka ɗebi wani waje aka yi ginin, ragowar kuma aka bar shi. Saboda haka sai ya zamanto cewa wannan gurin da aka bari ɗin, Annabi sallallahu alaihi wasallam da ya zo ya so ya mayar da shi yadda yake, Ka'aba ta zama cikakkiya, amma sai ya tuna cewa Qurayshawa za su iya fitinuwa. Wannan kusan ƙa'ida ce wacce ya kamata masu wa'azi da kuma masu huɗuba ya zamanto cewa sun yi amfani da ita. Ta yadda cewa duk lokacin da mutum zai yi huɗuba ko zai yi wa'azi, idan ya zamanto wa'azin nan zai haddasa fitina kuma abin da zai faɗa abu ne ba na wajibi ba, to yana da kyau ya nisance shi, yana da kyau ya bar shi, saboda haɗin kan al'umma da kuma tabbatuwarsu akan abin da ya kamata shi ne abin da ya fi zama cewa ya dace. Allah madaukakin sarki yake cewa ya ayyuhan nasu.
يا أيها الناس اعبدوا ربكم الذي خلقكم والذين من قبلكم لعلكم تتقون.
Allah madaukakin sarki yana cewa ya ayyuhan nasu, ya ku mutane, ya ku mutane. Wannan ya ayyuhan nasu yana daga cikin alamomin da ake gane sura Makkiya, saboda yawancin surori makkiyai ana cewa ya ayyuhan nasu ne saboda kasancewar da yawa Ba su riga sun yi imani ba. Daga shi yasa ake amfani da lafazin ya ayyuhan nas maimakon ya ayyuhan ladina amanu, wanda yawancin surorin Madina suka zamanto cewa suna siffantuwa da su. Tare da cewa a nan gurin togaciya ne daga cikin ka'ida, saboda ita Suratul Baqara gaba ɗayanta madaniya ce, ba saɓani a tsakanin malamai, amma dai an kawo ya ayyuhan nasu a cikinta, tare da cewa kuma ya ayyuhan nasu galibi ana zuwa da su ne a cikin surori waɗanda suke makiyai, ba surori waɗanda suka sauka a Madina ba. Allah yake cewa ya ku mutane, ubudu rabbakum, ku bauta wa Ubangijinku, alladhi khalaqakum, wanda ya halicce ku, walladina min qablikum, ya kuma halicci waɗanda suka zo gabanin, la'allakum tattaqun, dan ku ji tsoron Allah. Allah madaukakin sarki yana cewa a sura ta Nisa'i aya farko: ya ayyuhan nasu taqu rabbakum alladhi khalaqakum min nafsin wahida wa khalaqa minha zawjaha wa batha minhuma rijalan kathiran wa nisaa wattaqullaha alladhi tasaaluna bihi wal arham. Allah yake cewa ya ku mutane, ku ji tsoron Allah wanda ya halicce ku min nafsin wahida, ya halicce ku daga rai guda ɗaya. Rai guda ɗayan nan shine Annabi Adam. Wa khalaqa minha zawjaha. A Suratul A'raf kuma waja'ala minha zawjaha. Allah subhanahu wa ta'ala ya halittar mata abokin zama. Wa batha minhuma rijalan kathiran wa nisa. Allah subhanahu wa ta'ala kuma daga wannan Annabi Adam din ne da kuma Hawwa'u, daga nan ne Allah subhanahu wa ta'ala ya halicci maza da yawa da mata da yawa. Saboda haka ba wani fari ko wani baki wanda zai yi wa wani alfahari, dukkan ku daga mutum ɗaya kuke. Kamar yadda Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa cikin hadisi: kullukum min Adam wa Adamu min turab. Dukkan ku daga Annabi Adam kuke, kuma shi Annabi Adam an halicce shi ne daga turbaya. Saboda haka la fadla li arabiyyin ala ajamiyyin wala li ajamiyyin ala arabiyyin illa bi taqwa. Babu wata falala da mutumin da yake balarabe zai nuna wa wanda yake mu bai bayi, haka nan kuma mu bai bayi ba wata falala da yake da ita wacce zai nuna wa balarabe. Ya ayyuhan nasu inna khalaqnakum min dhakarin wa untha waja'alnakum shu'uban wa qaba'ila lita'arafu inna akramakum inda Allahi atqakum. Allah subhanahu wa ta'ala yake cewa ya ku mutane, mun halicce ku daga namiji da mace, shine Annabi Adam da kuma Hawwa. Duk wani ɗan adam, komai farin shi, komai baƙin shi, ko da ya kai tukunya baki, to dukkan su daga Annabi Adam aka halicce su da kuma mahaifiyar mu na Hawwa. Saboda haka Allah yake cewa waja'alnakum shu'uban, muka kuma sanya ku kuka zama dangi dangi, wa qaba'ila, muka sanya ku kuka zama ƙabilu, ba dan wani abu ba, li ta'arafu, illa saboda ku san juna. Saboda haka tunda dukkan ku daga abu ɗaya kuke, to inna akramakum inda Allah atqakum, wanda ya fi tsoron Allah a wajen Allah shine ya fi girma, ya fi kuma daraja a wajen Allah. Wannan ayar, kamar yadda za mu gani, ita ce aya ta farko wacce ta umarni a cikin Alkur'ani. Tun da muka faro Alkur'ani, tun daga bismillahir rahmanir rahim, alhamdulillahi rabbil alamin, har zuwa wannan ayar wacce muke karantawa yanzu, babu umarni ko guda ɗaya. Saboda haka wannan ayar da Allah subhanahu wa ta'ala ya ce ubudu rabbakum, ita ce umarni na farko a cikin Alkur'ani. Shine umarnin farko da Allah subhanahu wa ta'ala ya fara yi a cikin Alkur'ani. Wannan kuma zai nuna maka cewa umarnin farko a Qur'ani ya zo ne akan tauhidi, ba dan wani abu ba illa saboda kasancewar tauhidi shine abin da ya fi komai mahimmanci. Ba wani abu da ya fi mahimmanci a duniya kamar tauhidi. Wannan yasa Allah subhanahu wa ta'ala ya sanya umarnin farko a cikin Alkur'ani ya zama tauhidi. Annabi sallallahu alaihi wasallam lokacin da ya aiki Mu'azu bin Jabal zuwa Yaman, sai yake cewa da shi: innaka ta'ti qauman min ahli kitab, zaka je zaka samu wasu mutane daga cikin ahli kitab, wato Yahudu da Nasara. Falyakun awwala ma tad'uhum ilai ila an yuwahhidu Allah. Farkon abin da zaka fara kiransu zuwa gare shi shine su zamanto cewa sun girmama Allah, sun kaɗaita shi. In sun yarda, to a lokacin shine sai kai musu bayani kuma da sallah. Allah madaukakin sarki a cikin Suratul Nahl yana cewa: wala qad ba'athna fi kulli Ummatin rasulan an ibudu Allah wajtanibu taghut. Kowace al'umma da ka gani, to mun aika mata manzanni, kuma wasiyar me muka yi mata shine su bauta wa Allah kuma su nisanci duk abin da ba Allah ba. Shine ma'anar ɗagutu a nan gurin. Allah subhanahu wa ta'ala a cikin su a cikin Allah subhanahu wa ta'ala a wata sura, ina ga suratul Zumar ne, Allah yana cewa: wala qad uhiya ilayka wa ila alladhina min qablika la in ashrakta la yahbatanna amaluka wa la takunanna min al-khasirin. Mun yi wahayi zuwa gare ka, ya kai Muhammad, kuma mun yi wahayi zuwa ga waɗanda ma suka zo gabaninka. Inda a ce za ka yi shirka, to da duk ayyukanka sai sun lallace, kuma da za ka zamanto cikin waɗanda suka yi hasara. Saboda haka farkon abin da Allah subhanahu wa ta'ala ya fara umarni da shi shine tauhidi saboda girmansa. Wa ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun. Ban halicci mutum da aljan ba sai dan su kaɗaita ni, kamar yadda Abdullahi ɗan Abbas ya fassara, yake cewa aini wahidun, mana ban halicce su ba sai dan su zamanto masu kaɗaita ni. Saboda haka duk wata bauta da mutum zai yi, in dai bai kaɗaita Allah subhanahu wa ta'ala ba, to ya yi asara. Aikin banza ne dan mutum ya yi sallah, ya yi zakka, amma kuma yana haɗa Allah subhanahu wa ta'ala da wani, yana ganin akwai wani shehu ko wani gunki wanda yake iya yin abin da Allah subhanahu wa ta'ala yake yi. To duk bautar da ya yi za ta zamanto cewa ba ta da amfani. Duk bautar da ya yi za ta zamanto cewa da ita da abin da ba ita ba aikin banza ne. Wannan yasa Allah subhanahu wa ta'ala zai rusa ayyukan kafirai gaba ɗaya. Saboda me? Saboda ba su taɓa cewa la ilaha illallah ba, ba su taɓa kaɗaita Allah subhanahu wa ta'ala ba. Allah yana cewa a cikin suratul Furqan: wa qadimna ila ma amilu min amalin faj'alnahu haba'an mansura. Wa qadimna ila ma amilu min amalin faj'alnahu haba'an mansura. Za mu gabato da abin da suka aikata gaba ɗaya, za mu zama da shi kamar ƙura wacce take tashi tana bin iska. Saboda haka wannan yake nuna mana cewa lallai tauhidi yana da matuƙar muhimmanci. Kamar yadda malamai suke faɗa, tauhidi iri uku ne. Akwai abin da ake kira tauhidin rububiyya, shine an tuwahhida Allah fi af'ali, mana ya zamanto ka kaɗaita Allah subhanahu wa ta'ala a ayyukansa. Wannan tauhidin duk yawanci kafirai suna da shi, duk yawancin arna suna da shi, sun yadda Allah ne yake azurtawa. Wala in sa'altahum man khalaqa as-samawati wal ard la yaqulunna khalaqahunna al-azizul alim. Inda zaka tambaye su wa ya halicci, ka tambayi kafirai wane ne ya halicci sammai da ƙasai, to za su ce wanda ya halicci sammai da ƙasai shine al-aziz, mabuwayi, al-alim, wanda kuma yake masani. Wala in sa'altahum man khalaqahum la yaqulunna Allah. Inda zaka tambaye su wane ne ya halicce su, to da za su ce maka Allah ne, da za su faɗa maka cewa Allah ne. Don haka wannan yake nuna mana cewa Allah subhanahu wa ta'ala yana kallon duk abin da yake zuwa, duk kuma abin da yake dawowa. Don haka wannan tauhidin tauhidi ne wanda yake na rububiyya, wanda har arna ma sun yarda da shi. Kashi na biyu shine tauhidul uluhiyya. Tauhidul uluhiyya shine ka kadaita Allah subhanahu wa ta'ala a wajen bauta. Wannan shine tauhidin da Allah subhanahu wa ta'ala ya aiko manzanni a kansa, kuma a kansa ne Annabi sallallahu alaihi wasallam yake yakan mutane: umirtu an uqatila an-nasa hatta yaqulu la ilaha illallah, ko kuma hatta yashhadu an la ilaha illallah wa iqamis sala wa ita'iz zaka, har zuwa ƙarshe inda yake cewa: fa idza fa'alu dhalika a'samu minni dima'ahum wa amwalahum wa hisabuhum ala Allah. An umarce ni da yaƙi mutane har sai sun ce babu wani wanda ya cancanta a bautawa sai Allah subhanahu wa ta'ala, sannan kuma ya zamanto sun tsayar da sallah, sun kuma ba da zakka, sun kuma ba da zakka. Don haka wannan shi ake kira tauhidul uluhiyya, ya zamanto ba ka haɗa Allah da wani. Kaga Allah subhanahu wa ta'ala shi yasa ya shirkantar da mushrikai waɗanda suke cewa ma na'buduhum illa liyuqarribuna ila Allah zulfa. Ba ma bauta musu dan sai dan su kusantar da mu daga Allah, zuwa ga Allah subhanahu wa ta'ala. Waɗannan Su ma mushrikai ne. Hakanan waɗanda suke bautawa mala'iku da waɗanda suke bautawa Isa a matsayin cewa ɗan Allah ne, su ma dukkansu mushrikai ne, kamar yadda Allah subhanahu wa ta'ala ya kafurta su a cikin suratul Ma'ida, inda Allah yake cewa laqad kafara alladhina qalu inna Allaha huwa al-masih ibn Maryam. Waɗanda suke cewa Masihu ɗan Maryam Allah ne sun kafirci. Wa qala al-masihu ya bani Isra'ila abudullaha rabbi wa rabbakum. Shi kanshi Masihu din zai ce ya ku banu Isra'ila, ku bauta wa Allah Ubangiji na kuma Ubangijin. Innahu man yushrik billahi faqad harrama Allahu alayhi aljannata wa ma'awahu an-nar. Duk mutumin da ya shirka, to Allah subhanahu wa ta'ala zai haramta masa shiga aljanna, kuma makomarsa za ta zama wuta. Wa ma lil zalimin min ansar. Wa ma lil zalimin min ansar. Waɗanda suka yi zalunci ba su da wani mataimaki. Allah ya ce cewa cikin surar dai laqad kafara alladhina qalu inna Allaha thalithu thalatha. Waɗanda suke cewa Allah a thalithu thalatha, ɗayan uku ne, mana ɗayan uku uku ne, mana alloli guda uku ne, da Maryam da Allah wanda yake na gaskiya da kuma Annabi Isa. Allah yake cewa sun kafirci. Saboda haka inda Allah na sosai zai yi nufin wani abu ya cutar da ku, bai za ku iya amfana wa kowa. Shi yasa Allah subhanahu wataala zai tambayi shi kanshi Masihu Isa ibn Maryam din ranar alkiyama: a anta qulta lin nasi ittakhizuni wa ummi ilahaini min dunillah? Wai kai ne ka ce a riƙe ku kai da babarka a matsayin wani wanda ba Allah ba? Qala subhana, sai ce sarki ya tabbata gare ka, ma yakunu li an aqula ma laysa li biha. Ai ba zai yi na faɗa abin da ba ni da haƙƙi ba. In kuntu qultuhu faqad alimta. In har na faɗa, to Allah ka sani. Saboda haka Allah yake cewa hada yawmu yanfa'u as-sadiqina sidquhum. A wannan ranar masu gaskiya gaskiya su zaki amfani. Saboda haka tauhidul uluhiyya shine ya zamanto in zaka nemi taimako, ka nemi taimako a wajen Allah, in dai taimakon wanda dan adam ba zai iya yi ba. Kamar zaka fada ƙasa, bai kamata ka kira sunan wani ba, ko kuma ka je kana roƙon wani ya biya maka buƙatar ka. Shi ma wa idza sa'alta fas'alillah. Idan za ka yi ƙauna, ka ƙaunaci Allah. In za ka ji tsoro, ka tsoraci Allah subhanahu wa ta'ala. Fala takhafuhum wa khafuni in kuntum mu'minin. Kada ku ji tsoron su, ku ji tsoro na in dai da gaske ku mu'minai. Saboda haka Allah subhanahu wa ta'ala yake cewa shi ne ya halitta, don haka shi ya cancanta a bautawa. Galibi Allah subhanahu wa ta'ala idan zai faɗi bautarsa, to yakan faɗi falalolin da ya zamanto ya yi wa mutane, saboda wannan zai sa ya zamanto sun bauta masa yadda ya kamata. Kuma hikima ce wannan ita ma ta rayuwa. Idan za ka sa ɗanka abu, to ka faɗa mai hikima da kuma dalilin da za ka sa shi maka. Allah yake cewa allazi ja'ala lakum al-ardha
الذي جعل لكم الأرض فراشا والسماء بناء وأنزل من السماء ماء فأخرج به من الثمرات رزقا لكم فلا تجعلوا لله أندادا وأنتم تعلمون.
Alladhi ja'ala lakum al-ardha firashan. Allah subhanahu wa ta'ala shine wanda ya sanya muku ƙasa ta zama shimfiɗa, kamar yadda yake cewa wal arda farashnaha fa ni'mal mahidun, ko ƙasa kuma mun shimfiɗa ta, madalla da wanda suka iya shimfiɗawa. Was sama'a bina'an. Allah subhanahu wa ta'ala shine kuma wanda ya sanya muku sama ta zama gini, kamar yadda yake cewa waje Allah sama'a saqfan mahfuza. Mun sanya sama ta zama saqfan mahfuza, mana ya zama wani rufi mahfuzan wanda Allah subhanahu wa ta'ala ya kiyaye shi, wanda duk da cewa sama ta yi shekaru dubunnai, malala gashin tinkiya, wanda ba wanda ya san adadin su sai Allah, amma ga ta nan har yanzu ba wata matsala. Sun marji albasara karratai yanqalibu ilayka albasaru khasi'an wa huwa hasir. Saboda haka in zaka kalli sama ka ganta yadda ya kamata, ba wani abu. Wa huwa alladhi rafa'a as-samawati min ghairi amadin tarawnaha.
Shine wanda ya ɗaga sama min gairi amadin tarawna, ba wani ginshike wanda ya tokare. Yanzu ka dubi girman masallacin nan, ba shi da wani girma. In an kwatanta shi da sama, kila ba zai ɗaya bisa miliyan ɗinta ba, amma tiraku nawa ne? Ba za ma su kirgu ba, tunda wasu sun shige cikin gini. To amma shi Allah subhanahu wa ta'ala da yake shi ne yake yin gini wanda yake tabbatacce, sai ya zamanto ya yi ta babu tiraku. Shi da ya tashi yin ginin sai ya zamanto cewa babu tiraku. Shi yasa ya ce sakfan mahfuzan, kiyayayye. Ruwa yana fitowa ta cikinta, amma kuma duk da haka tana na a yadda take. Wannan yanzu idan ɗakin ka ya zuba sai a samu matsala. Saboda haka Allah subhanahu wa ta'ala kamar yadda yake cewa was sama'a banainaha bi aidi, ita kuma sama mun gina ta ne bi aidin, mana da ƙarfi. Saboda haka Allah subhanahu wa ta'ala ya gina sama da ƙarfi, kuma wannan ginin da ya mata mai ƙarfi ga tana ba ta karkacewa, sannan ba za ta iya abin nan ba, ba za ta iya faɗowa ba, kamar yadda Allah subhanahu wa ta'ala ya faɗa a cikin suratul Fatir cewa shi yake riƙe da ita: inna Allah yumsiku samawati wal arda an tazula wala in zalata in amsakahuma min ahadin min ba'di. Allah subhanahu wa ta'ala ya riƙe sama da ƙasa an tazula, ta yadda ba za su iya gushewa ba, ba za su iya karkacewa ba, ba za su iya faɗuwa ba. Wala in zalata, inda a ce za su faɗi, to ba wanda zai iya riƙe su banda Allah. Wannan yana daga cikin dalilan da yasa Allah baya gyangyaɗi ba kuma yayin bacci. Allahu la ilaha illa huwa al-hayyul qayyum la ta'khudhuhu sinatun wala nawm. Saboda haka yanzu da Allah zai yi bacci ko ya gyangyaɗi, gaba ɗaya duniyar za ta tafi, saboda saman gaba ɗaya a hannun Allah take. Mu ma gaba ɗaya zukatanmu suna ɗan yatsa ne daga cikin ‘yan yatsun Ubangiji, ɗan yatsan da ya dace da girman Allah da kuma matsayinsa. Saboda haka inda a ce zai zamanto Allah ya yi bacci ko ya gyangyaɗi, gaba ɗaya abubuwan za su tafi. Kaga mu ‘yan adam, idan mutum ya zamanto cewa ya yi bacci, za a ɗauke mai shari'a, saboda mai bacci ba abin da zai iya. To don haka bacci sifa ce ta naƙasu, tare da cewa shi kuma ɗan adam a wajen shi in yi bacci sifa ce ta kamala, tunda in bai bacci ba zai yi rashin lafiya. Amma shi Allah subhanahu wataala a wajensa bacci na ƙasu ne, saboda ƙudurarsa da girmansa. Saboda shi bacci ana yi ne domin mutum ya samu hutu, shi kuma Allah baya gajiya balle ya zamanto cewa ya huta. Amma shi ɗan adam saboda na ƙasinsa shine dalilin da yasa yake gajiya idan yi aiki. Saboda haka wannan yasa inda zai kwana 2 bai yi bacci ba sai ya samu matsala. To shi kuma Allah subhanahu wataala, tunda Allah subhanahu wataala yake bai taɓa yin bacci ba, bai taɓa yin kuma gyangyaɗi ba. Na wa anzala minas sama'i ma'an, Allah subhanahu wataala kuma ya saukar da ruwa daga girgije, ya saukar da ruwa daga girgije. Fa akhraja bihi minas samarati rizqan lakum. Allah subhanahu wataala sai ya fito muku da tsirrai da kuma 'ya'yan itatuwa rizqan lakum, ba don wani abu ba illa saboda arziki a gare ku. Fala taj'alu lillahi andada, kada ku taɓa sanya wa Allah kishiyoyi, wa antum ta'lamun, alhalin kuna sani. Allah subhanahu wataala shine wanda ya zamanto cewa yana sanya, shine wanda ya zamanto cewa yana fitar da 'ya'yan itatuwa, wanda hikima ce da girma daga Allah subhanahu wa ta'ala, kamar yadda Allah yake cewa a suratu Nuh: wa qul tastaghfiru rabbakum innahu kana ghaffara yursilis samaa alaykum midrara wa yumdidukum bi amwalin wa banina wa yaj'al lakum jannatin wa yaj'al lakum anhara ma lakum la tarjuna lillahi waqara wa qad khalaqakum atwara. Allah subhanahu wa ta'ala yake cewa ku nemi, ka ce musu ku nemi gafara Ubangijinku saboda shi mai yawan gafara ne. Yursilis sama alaikum midrara, Allah zai aiko muku da Allah subhanahu wa ta'ala zai aiko muku da wani ruwa daga sama, kuma ya ƙara muku yawan ‘ya'ya, ya ƙara muku yawan gonaki. Saboda haka wannan aya tana nuna mana irin baiwar da Allah subhanahu wa ta'ala ya faɗa. A nan da Allah ya ce fala taj'alu lillahi andadan wa antum ta'lamun, kada ku sanya wa Allah subhanahu wa ta'ala kishiyoyi alhali kuna sani. Wannan shine hani na farko a cikin Alƙur'ani. Idan muka duba tun daga Bismillahir Rahmanir Rahim har zuwa inda muka tsaya a nan, Allah yana ba mu labarai ne, yana kuma yi mana bayanai waɗanda za su amfane mu, amma babu umarni ko guda ɗaya, kamar yadda babu hani ko guda ɗaya. Mun samu umarni na farko a waccan aya ta gabaci wannan, kuma wanda ya kai shirka. A Allah subhanahu wa ta'ala da yake bayani akan muminai a cikin Suratul Furqan da kuma girman halayensu, Allah yana cewa: wallazina la yad'una ma Allah ilahan akhar, su ne waɗanda ba sa hada Allah da wani, wala yaqtuluna an-nafsa allati harrama Allah illa bil haqqi wala yaznun, wa man yaf'al dhalika yalqa athama, yudha'af lahu al-'adhabu yawm al-qiyamati wa yakhlud fihi muhana. Saboda haka duk mutumin da yake yin shirka, Allah subhanahu wa ta'ala zai haramta masa aljanna, zai kuma ba shi zunubi mai girma. Innahu man yushrik billahi faqad harrama Allahu alayhi aljanna wa ma'awahu an-nar wa ma lil-zalimin min ansar. Duk mutumin da yake shirka, to Allah subhanahu wa ta'ala zai haramta masa aljanna, kuma Allah subhanahu wa ta'ala zai sanya shi ya zama cikin yan wuta. Saboda haka shirka babban zunubi ne, kuma mutum zai iya fadawa cikin shirka ba tare da ya sani ba, kamar yadda Annabi sallallahu alaihi wasallam yana daga cikin addu'o'insa da yake yi kullum: Allahumma inna na'udhu bika min an nushraka bika shay'an na'lamuhu wa nastaghfiruka lima la na'lamu. Ya Allah, ina neman tsari gare ka na yi shirka gare ka da abin da na sani, kamar yadda kuma nake neman tsari idan na yi shirka ga abin da ban sani ba. Saboda haka shirka zunubi ne wanda yake babba. Duk mutumin da ya zamanto ya yi shirka, to Allah subhanahu wa ta'ala zai lalata imaninsa, zai lalata ayyukansa. Wa man yakfur bil imani faqad habita amaluhu wa huwa fil akhirati min al khasirin. Duk mutumin da ya zamanto ya kafirce wa Allah subhanahu wa ta'ala, to zai zamanto cewa Allah ya lalata ayyukansa gaba ɗaya, kuma yana daga cikin masu asara. Shirka iri biyu ce, kamar yadda malamai suke faɗa: akwai shirkul akbar, akwai shirkul asgar. Shirkul akbar shine, kamar yadda bayani ya gabata, mutum ya zamanto ya daidaita Allah a cikin haƙƙin da yake na Allah subhanahu wa ta'ala ne shi kaɗai. Wannan shi ake kira ashirku al-akbar. Ka daidaita Allah a cikin abin da yake kawai na Allah ne: neman taimako, bauta, addu'a, duk wannan haƙƙi ne na Allah. Duk wanda ka sarrafa da shi zuwa ga wanda yake ba Allah ba, to tabbas zai zamanto cewa ka yi shirka. Mutum kuma in yi shirka, to ya fita daga musulunci. Sai dai yana daga cikin abubuwa waɗanda suke da mahimmancin gaske, suke da mahimmanci ya zamanto cewa an nabbahar da mutane zuwa gare shi ne, ba duk mutumin da ya aikata shirka yake mushriki ba, kamar yadda ba duk mutumin da ya aikata kafirci yake kafiri ba. Yana da kyau limamai da kuma masu wa'azi su gane wannan da kyau. Akwai bambanci tsakanin gwamna kaza ko ma'aikaci kaza ya aikata aikin kafirci ko shirka a ce mai mushriki, da kuma na ce wanda ya aikata abu kaza mushriki. Wasu suna irin waɗannan abubuwan, wanda kuma irin waɗannan abubuwa yana haddasa matsaloli sosai tsakanin malamai da kuma masu wa'azi da kuma mabiya da masu wa'azi, wanda kuma asalin abin shi kanshi kuskure ne. Ba a sanya wa mutum kaulasan ko a ce mai mushriki hatta ta tawaffar shurut wa tantafi almawani. Dole sai sharaɗai sun tabbata, kuma an tabbatar da cewa ba shi da wata shubuha da take nuna yana da uzuri a wajen Allah. Akwai dalilai da yawa da suke nuna haka. Daga cikin dalilan shine akwai hadisin Abu Waqid Laythi wanda yake cewa akwai lokacin da muka fita daga Annabi sallallahu alaihi wasallam, saboda haka sai muka ga wasu mushrikai suna da wani guri wanda suke rataya a makamansu don su samu sa'a. Sai muka ce: "Ya Rasulallah, ij'al lana zata anwaqin kama lahum zata anwaq." Ya manzan Allah, mu ma ka sanya mana irin gurin da za mu dinga rataye abubuwa mana kamar yadda su ma suke da shi. Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa: "Kalla, innaha sunan, laqad qultum kama qalat banu Isra'ila li Musa, ij'al lana ilahan kama lahum aliha."
Yake cewa wannan abin da kuka faɗa hanya ce ta waɗanda suka zo gabanin. Tabbas kun faɗi irin abin da Banu Isra'ila suka faɗa ga Annabi Musa, inda suke cewa ka sanya mana Allah kamar yadda suke da alloli. Kaga a nan gurin abin da Abu Waqid Laisi a matsayinsa na sahabi yayi, kamar yadda malaman aƙida suka faɗa, shirkul asgar ne, wasu kuma suka ce shirkul akbar ne, amma dai ya fi kama da shirkul akbar, ma'ana babban shirka, saboda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya siffanta abin da irin abin da ya zamanto cewa mutanen Annabi Musa sun yi, amma Annabi sallallahu alaihi wasallam bai fitar da su daga musulunci ba, saboda hudatha'u ahadin ne bil Islam, ba su daɗe da shiga cikin musulunci ba. Hakanan ba duk wanda ya aikata kafirci yake zama kafiri ba. Daga cikin dalilai akan haka shine hadisin mutumin nan wanda ya tabbata a cikin kundayen musulunci, lokacin da yake cewa da yaransa, idan na mutu ku ƙona ni, idan kuka ƙona ni ku daidaici ranar da ake tsananin iska sai ku sheƙe ni. Idan kuka sheƙe ni shikenan, saboda in dai Allah ya samu dama a kaina to ba zai bar ni ba. Saboda haka Allah ya tattara shi, da ya tattara shi ya ce me yasa kai haka? Ya ce na yi ne saboda tsoron ka. Allah ya gafarta masa. Wannan mutumin abin da ya yi, me ya yi? Kafirci ne, saboda ya yi me? Ta ina ya yi kafirci a nan? Na? Ya yi me? Ya yi me? Menene kafircin da ya nan? Ya yi inkarin kudurar Allah, wanda inkarin kudurar Allah shi kuma kanshi kafirci ne. To amma ga yake ya yi a jahilci, wannan yana daga cikin dalilan da ya sa bai zama kafiri ba. To wannan yana daga cikin dalilai. Akwai wanda misali zai yi kafirci yana da shubha. Kamar yanzu misali idan muka ɗauki 'yan Shi'a waɗanda suke zagin sahabbai, waɗanda suke ƙaryata Alƙur'ani, su kansu ba kowanne daga cikinsu za mu iya cewa kafirai ba ne, duk da cewa sun ƙaryata Alƙur'ani ko kuma sun ce Ƙur'ani yana da naƙasu. Shine ma'anar ƙaryatawa da nake nufi. Ko kuma misali sun nuna cewa a misali ko su jefi Nana Aisha da zina, dole sai mun tabbatar da cewa wannan abin da suke sun yi ne akan ilimi. In dai ba mu tabbatar da cewa akan ilimi suka yi ba, za mu ce aikin da suka yi kafirci ne, amma su ba za mu ce kafirai ba ne. Wannan ita ce ka'ida wacce take ta shari'a koyaushe. Duk mutumin da ya aikata kafirci ko ya aikata shirka yana da tawili ko kuma ya zamanto cewa jahili ne, to ba za mu kafirtar da shi. A cikin 'yan Shi'a da irin waɗannan ƙungiyoyin na ɓata, akwai waɗanda talauci ne ya sa suka shiga, akwai waɗanda yadda aka biyo musu da hanyar da'awar ta nan suka shiga. Saboda haka lallai akwai dalilai da yawa da suke tabbatar da haka. Daga cikin dalilai akwai hadisin Annabi sallallahu alaihi wasallam da yake cewa Allah Maɗaukakin sarki ya fi farin ciki da tuban bawansa fiye da ɗaya daga cikin da ya zamanto yana tafiya a cikin dauji, raƙuminsa ya ɓata. A raƙumin nan akwai abin shansa da komai da komai nashi. Kawai ya je ya kwanta a wani guri, ya rasa yadda zai, kawai sai ga raƙumin nan nasa sai a kan shi da komai da komai da yake buƙata. Mutumin nan saboda tsananin farin ciki sai ya ce, Allahumma, Allahumma anta abdi wa ana rabbuka. Allahumma anta abdi wa ana rabbuka. Me ma'anar wannan?
Allah kai ne bawa na,
Allah kai ne bawa na, ni ne Kaga wannan me a cikin wannan kalma?
Ubangiji.
Na? Gundarin kalmar kafirci. To amma yadda za ka san ba koyaushe in mutum ya kafirci ake dankara mai kaulasan ba, sai Annabi sallallahu alaihi wasallam a ƙarshen hadisin ya ce, akhta'a min shiddatil farah. Ya yi kuskure saboda tsananin farin ciki. So kaga wannan yake nuna mana cewa lallai yana daga cikin abubuwa masu muhimmanci mu dinga taka tsantsan game da irin waɗannan kalmomin. Akwai abin da ake kira shirkul asgar. Shirkul asgar ita ce ƙaramar shirka. Shirkul asgar tana da dangogi da yawa, tana da misalai da yawa. Daga cikin misalan ashirkul asgar, mutum ya yi rantsuwa ba da Allah ba, kamar ya ce na rantse da kabarin babana, irin yadda mutanen da.
Ko kuma na rantse da malami na kaza. Wannan shirkul asghar. Mai da Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa man halafa bi ghairi llahi faqad kafara aw ashraka. Wanda ya rantse da wanda ba Allah ba, to yayi kafirci ko kuma yayi shirka. Yayi kafirci ko kuma yayi shirka. Saboda haka wannan yake nuna mana cewa kenan kafirci ne, amma kamar yadda malamai suke cewa kufurun ne duna kufur. Yana daga cikin nau'ukan shirku al-asghar shine ya zamanto cewa a mutum ya aikata riya. In mutum ya yi riya, nan ma ya yi shirkul asghar, saboda ita ma haramun ne, kuma in ta yawaita ayyukan mutum suka zama da riya, za ta kai kai zuwa ga shirku al-akbar. Yana daga cikin shirku al-asghar shine idan mutum ya zamanto cewa yana cewa abin da Allah ya so kuma wane ya so, shi ma wannan shirkul asghar ne, kamar yadda ya zo a cikin hadisi ingantacce daga Nana Aisha, take cewa akwai lokacin da Tufail ya taɓa ganin wani a mafarki, a cikin mafarki sai yake cewa ya gan shi kamar ya je wajen wasu daga cikin Yahudawa. Saboda haka sai Yahuda yake cewa da Yahudawan, a tabbas ku cikakkun mutane ne, in ban da kasancewar kuna cewa Uzairu ɗan Allah ne. Saboda haka su ma Yahudawa sai suka ce tabbas ku ma cikakkun mutane ne ku musulmai, in banda kuna cewa ma sha Allah wa sha Muhammad, abinda Allah ya so kuma Muhammad ya so. Saboda haka sai ya tafi wajen Nasara a mafarkin da su ma sai yake cewa lallai ku cikakkun mutane ne, in banda kuna cewa Annabi Isa ɗan Allah ne. Saboda haka sai su ma Nasaran sai suke cewa ku ma cikakkun mutane ne, in banda kuna cewa ma sha Allah wa sha Muhammad, abinda Allah ya so kuma Muhammad ya so. Saboda haka da ya ba wa Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam labari, sai Annabi Muhammad yake cewa na daɗe ina so na hana ku wannan abun, amma abu kaza da abu kaza ya hana ni na hana ku. Don haka in kuka tashi yin magana, to ku ce ma sha Allah wa. A wata ruwaya kuma ku ce ma sha Allah thumma. Akwai bambanci tsakanin summa da wawu da kuma wa. Wawun kamar tattabi al-musharaka ko al-ishtirak, in Allah ya so kuma wane ya so, kamar ta daidaita su. Amma an ka ce in Allah ya so sannan wane ya so, wannan babu matsala a ɓangaren tauhidinka, amma akwai matsala a tauhidi idan ya zamanto ka haɗa duka guda biyu. Saboda haka Allah subhanahu wa ta'ala a nan gurin yana nuna mana cewa kada ku sanya wa Allah subhanahu wa ta'ala kishiya, alhalin kuma Allah subhanahu wa ta'ala shi ne wanda ya zamanto cewa ya halicce ku. Allah maɗaukakin sarki ya buga mana misalai da yawa a cikin Alkur'ani waɗanda suke nuna bai halatta a sanya masa kishiya ba. Daga ciki Allah maɗaukakin sarki a cikin Alkur'ani yana cewa ya ayyuhan nasu duriba mathalun fastami'u lahu. Ya ku mutane, an buga wani misali, ku tsaya ku saurara. Innal ladina tad'una min dunillahi lan yakhluqu dhubaban wala ijtama'u la. Waɗanda kuke bautawa waɗanda ba Allah ba, lan yakhluqu dhubaban wala ijtama'u la. Ba za su iya halittar koda kuda ba inda dukkan su za su haɗu. Kai ba ma wannan ba, wa in yaslubuhum dhubabu shay'an la yastanqizuhu min. Inda a ce kuda zai ƙwace musu wani abu, to ba su iya kwato abin da kuda ya ƙwace musu ba. Ɗaukar ɗalib wal matlub ma qadarullaha haqqa qadari. Ai waɗanda ma suke bautawa wanda ba Allah ba, to ba su girmama Allah ba matuƙar girmamawa. Allah a can wata sura yana cewa daraballahu mathalan rajulan fihi shuraka'u mutashakisuna wa rajulan salaman li rajulin hal yastawiyani mathala. Mutum ne yake da iyayen giji da yawa da kuma wanda yake da ubangiji guda ɗaya, wanne ne yake? Mai ubangiji ɗaya, saboda wanda yake da iyayen giji da yawa, to wancan zai umarce shi, wancan ma ya umarce, sai a samu matsala.
Kaga yanzu wannan duniyar ma ai abin da ya sa ba a samu matsala wajen tafiyar da ita, saboda Allah shi kadai ne yake tafiyar da ita. Law kana fihi ma alihatun illa Allah la fasadata. Inda akwai wasu allolin banda Allah, to da an samu matsala a duniya. Wancan zai ce a ruwa, wancan kuma ya ce iska yake so. Kaga yanzu da yawa za a yi mitin ne dai a yi ƙuri'a, saboda waɗanda suke mitin ɗin ba su cimma daidaito zuwa ga abu ɗaya ba. Saboda haka Allah subhanahu wataala yake buga mana misali game da girmansa da matsayinsa. A wata ayar Allah yake cewa, Allah madaukakin sarki yake cewa, daraba lakum mathalan min anfusikum. Allah ya buga muku misali a karan kanku. Yanzu idan kana da bawa, ya zamanto wannan bawan kai kaɗai ne da shi, shin akwai wanda zai musharaka da kai wajen abin da bawan nan ya samu? Babu. Allah madaukakin sarki yake cewa a suratul Ankabut, mathalul ladina takhazu min dunillahi, misalin waɗanda suke riƙon wani ba dan Allah ba, ba Allah ba, a matsayin abin bauta. Sai Allah yake cewa kamathalil ankabuti takhazat baita wa inna awhanal buyuti la baitul Ankabut. Waɗanda suke riƙar wani wanda ba Allah ba, kamar misalin gizo-gizo ne wacce ya zamanto cewa tana riƙar gida. Wa inna awhanal buyuti la baitul Ankabut. Mafi raunin gida shine gidan Ankabut. Abubuwa da yawa suna nuna shine mafi rauni. Na farko dai da kaya haka ka share shi. Sannan na biyu, duk abin da yake cikin gidan ana gani. Komai na gidan ka kalla, kaga akwai matsala. Yanzu an yi gida an yi komai, amma dai al'aurar cikin gidan tana gani. Saboda haka Allah madaukakin sarki yake yawan buga misalai a cikin Alƙur'ani. Kaga yana buga misali akan Alƙur'ani wanda yake maganarsa. Law anzalna hadha alqur'ana ala jabal la ra'aytahu khashi'an mutasaddian, har zuwa ƙarshen aya. Kaga wannan yake nuna mana cewa Allah madaukakin sarki yana da girma, kuma shine ya cancanta ya zamanto cewa an bauta masa. Shi yasa Allah subhanahu wataala yake yawan kiran kansa da Alhayyul Qayyum, rayayye, alqayyum, wanda ya tsaya da kanshi. Wani malami yake ba mu labari cewa akwai wasu mutum uku a Ghana, ɗaya ya ce shi Allah ne, ɗaya kuma ya ce shi mala'ika Jibrilu ne, ɗaya kuma ya ce shi annabi. So shi sarkin Hausawan Ghana da ya tashi kawai sai ya musu hukuma ta zahiri, kawai ya ɗauke su ya je ya sa su a kurkuku, ya hana su abinci. Saboda haka kawai sai ga wanda ya ce shi Allah ne yana ta magana akan cewa yana da buƙatar abinci. Saboda haka sai ya ce, ai Allah ba ya cin abinci, da haka dan wanda dalili za ka nemi abinci? Wannan da yake nuna maka na kasu. Yanzu irin waɗannan fitintunun da suka fito na ƙarshen nan na yan haƙiƙa, yanzu ka zo kana kiran mutumin da shekaru 150 da suka wuce ba a ma san da shi ba, amma ka zo kana kiran shi a matsayin Allah. Wannan yana daga cikin naƙasu da kuma ɗamsul basirati. Allah ya sanya mu mu zama cikin bayin Allah na gari, waɗanda basirarsu za ta dinga gane abubuwa masu kyau da marasa kyau. Kar mu zamanto cikin waɗanda suke kamar dabbobi, waɗanda suna da zuciyoyin da ba sa gane abubuwa, suna da ido kuma wanda ba sa ganin gaskiya da shi. Allah ya ba mu dacewa, ya sanya rayuwar mu kamar yadda yake so.
To, wannan dai tambaya yake yi, malam, tambaya akwai shubuha, yake cewa wai yanayin yadda ƙasar nan take Najeriya,
Akwai abubuwa ga su nan iri-iri, shin albashi da ake ansa halas ne ko ko? Sai kuma tambaya ta biyu ke Cewa mutum ne ya ba da kuɗi aka ba shi ofa, to ya matsayin aikin yake?
Na farko ne, albashin da mutum yake ansa shi yana cin halal saboda abubuwa guda biyu. Na farko, duk dai iya abin da za ka faɗa shi ne ka ce a kuɗin Najeriya akwai halal, akwai haram. Iya abin da za ka faɗa kenan. So duk mutumin da yake kuɗin shi akwai halal, akwai haram, in ya baka za ka iya ansa, saboda baka san daga wanne ya baka ba, saboda kasancewa Annabi sallallahu alaihi wasallam yana hulɗa da Yahudawa, kuma Yahudawa a zuciya dukiyarsu akwai halal, akwai haram. Abu na biyu shine a kasancewar ko da mutum dukiyar shi ta haramci, to akwai hanyar da za ta iya zuwa maka kai ta zama halal ne zuwa gare ka, kamar yadda yana daga cikin ƙa'idoji tabbatattu a tabaddulu asbabil mulk yaqumu maqama tabaddul zawat, yaqumu maqama tabaddul zawat. So idan hanyar mallaka abu ta bambanta, to kamar abin ne shi ma ya bambanta. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya taɓa zuwa ya ga wata tukunya a gidan shi, sai ya tambaya, "Wannan fa?" Sai aka ce, "Ai wani abu ne tusuddiqa bihi ala Barira, an ba wa Barira ne shi sadaka." Sai ya ce, "Huwa laha sadaka wa lana hadiya." Sadaka ne a wajen ta, mu kuma a wajen mu kyauta ne. Da haka tsanantawa ne ka zo ka ce sai ka haramta cin albashin Najeriya.
Sai ofa ya ba da ofa aka kuɗi aka ba da.
Wallahi wannan ya danganta, iri biyu ne. Kashi na farko shine idan ya zamanto baka cancanta ba ne, ka biya kuɗi aka baka. Wannan kam haramun ne, tunda an baka abu kuma baka cancance shi ba. Kashi na biyu shine idan ya zamanto ka cancanta, aka zalunce ka, aka danne maka, ka ba da rashawa ko ka ba da kuɗi don haƙƙin ka ya fito, wannan ya halatta tun da zalunci ne za a yi maka ya sa ka bayar. Wallahu ta'ala a'lam.
Shi kuma wannan yake tambaya, yake cewa, malam, me ne hukuncin in mutane na yin tahajjud da daddare suna sa lasifika suna hana jama'a da yawa barci? Wannan akwai matsala?
To, wallahi dai ya kamata saddidu wa qalu. Ya kamata dai a yi ƙoƙari a yi yadda ba za a takura wa mutane ba. Tunda dai ibada ce wacce an yi ijma'i cewa sunna ce. Sannan kuma samun sallah asuba ya fi yin tahajjudi da daddare. Na haka zai iya yiwuwa ya zamanto ka hana wasu bacci ta yadda ba su samu sallah asuba ba. Yana dai da kyau a rage lasifikokin ta yadda ba za su cutar da mutane. Allahu a'lam.
Shi kuma sauran abin neman addu'a ne, wanda yake cewa mahaifiyarsa ba ta lafiya, yana roƙon a sa ta a abin a sa ta cikin addu'a. Shi kuma gudan yake cewa da Allah a sa cikin addu'a, Allah ya masa buɗi na alkhairi, sannan kuma Allah ya sadar da shi da rahamar shi.
Sanar da ranar sanar da
To sai na ce
Ina roƙon Allah subhanahu wataala ya biya musu buƙatunsu da mu gaba ɗaya.
Gobe Allah ya kai mu ƙarfe 10 na safe za a Dakta zai gabatar da lacca a mahimmancin haƙuri ga musulmi a masallacin Bani kuma su da ke bayan Katsina Hotel, dai opposite ɗin INEC ta local government. Allah ya kai mu gobe ƙarfe 10 na safe. To masallacin Juma'a na Bani Kumasi.
Ina roƙon Allah subhanahu wataala ya sanya rayuwar mu kamar yadda yake so, ya ba mu dacewa. اللهم اهدنا فيمن هديت، وتولنا فيمن توليت، وبارك لنا فيما أعطيت، وقنا واصرف عنا برحمتك شر ما قضيت، إنك تقضي ولا يقضى عليك، إنه لا يذل من واليت ولا يعز من عاديت، تباركت ربنا وتعالى. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك.
لا ليته في كل حين.
رمضان قد أهل بالصيام وأطل، مسعدا أهلا وخلا، ليته في كل حين. رمضان قد أهل بالصيام وأطل، مسعدا أهلا وخلا، ليته في كل حين، ليته في كل حين.